Yaya? Ban gane ba, me kake nufi?
A maradun Allah Maryam, kin shiga cikin zuciyata shan shiki, ina nufin ina matuƙar son ki da har cikin zuciyata.
Ni kake kalla kake cewa kana so? Janguɗa, ni kake kalla kake furta kalmar so?
Ƙwarai kuwa Maryam, a rado tun ranar da na fara ganin ki ke da Jamila, mashin son ki ya soke ni a cikin zuciyata. To kasancewar muna soyayya da Jamila shi yasa na kasa faɗa miki. Amma yanzu lokaci yayi da ya kamata ki san abin da yake cikin zuciyata. Na lura ci gaba da hana zuciyata abin da take so daidai yake da daɓa mata wuƙa. Idan na rasa ki haukashewa zan yara da arada haukashewa zan yi. Maryam, wutar son ki ta ruru a cikin zuciyata.
Lallai za ta babbace kuwa.
Ki taimaka mata da ruwan kalamanki masu sanyaya ruhi. Kalaman soyayya na da daɗin sauraro, amma ya kamata ki sani wannan daga cikin zuciyata suke.
Dalla mala, rufe min bakinka kaji, na gaji da wannan surutan naka na banza da hofi. Wai me ke damun ka ne?
Son ki ne.
Ko kana shaye-shaye?
Giyar son ki ce ta ɗebe ni.
Ka haukace ne?
Haukan son ki ne.
Ka rufe min bakinka ko in tsinka maka mari. Ni za ka mayar ƙaramar yarinya? Ka ce kana son ƙawata, yanzu kuma ka dawo ka ce kana sona. Ka faɗa min da wani ido zan kalli ƙawata.
Da idon da kike kallonta mana, Maryam, ya kamata ki sani duniya shike take da mashiya amana. Idan ita ce ta samu damar ki ko kafara ba zan bashin amanar ki za ta yi. Ya kamata ki buɗe idon ki ki san me duniya take shiki. Ƙarya, zamba, cin amana, ha'inci, gulma, yaudara. Mutane da yawa suna aikata waɗannan abubuwan kullum. Dan kin shi amanar ƙawarki ba kanki ba ne farau. Duk me ya janyo mana matsalolin da muke ciki ne? Ai barin tafarkin Allah ne da muka yi janyo mana waɗannan matsalolin.
Saurara min da Allah, yanzu me kake so a yi?
Yauwa 'yar gari, yanzu kika hau layin da nake so. So nake mu fara soyayya ba tare da Jamila ta sani ba. Har zuwa lokacin da na yi tunanin abin da zan mata.
Kina nan ƙawarki tana can tana ci miki a marma. Maryam, ita fa tana can ƙofar gidansu ita da saurayin nan naki suna shan soyayya. Tab ɗijan, har ko yau Maryam za ta ci ubanta ita da Jangudu. Na rantse da Allah yau sai ma musu tijara za su dame sun taɓo ni. Mu je don uwarta.
Kin ganta ko na shashiya, ni ban taɓa ganin jarababbiya irin Jamila ba. Hello baby.
Ba maganar baby, kana ina yanzu?
Kin ganna nan a gona. Tun safe babba ya ɗauke ni muka tafi gona ciro.
Ni ma ina gonar taku yanzu haka, jiyo ka ganni.
Alhamdulillah, kai Allah mun gode maka. Amma na ji daɗin ganin ki my love. Daman yanzu haka gidanku zan zo.
Ƙarya kake munafikin Allah, Allah ya tona muka asiri. Maƙaryaci, nan ce gonar? Kullum ka ce mun kana gona, ashe wajen wannan munafukar kake zuwa?
Da Allah saurara mana Jamila, ke matsalata da ke kenan ba kya wa mutane uzuri. Yanzu fa maganar da nake mata kenan, na she mata yanzu wajen ki zan zo, direct wajen ki zan zo.
Ƙarya kake munafiki, to ne kawo ka wajenta?
Ka abin ya motsa. Kin san wani abu?
Ya za na sani munafiki mayaudari azzalimi, wata irin cin amana ce wannan? Ke ma munafuka, yau Allah ya tona muku asiri.
Dakata mana ki ji abar ƙaunata, masoyiyata, bugun zuciyata. Tun da Allah ya haɗa ni da ke, ya ɗauke min wasu abubuwan, sannan ya ni'imta ni da wasu abubuwan. Mummunan gani, mummunan tunani ya ƙaura daga gare ni. Ba abun da nake tunani sai ke. Idan na rufe idanuwana ke nake gani kina murmushi da wannan kyakkyawar fuskar taki. Idan kuma na yi shiru ba abin da nake tunani face sauti da kalamanki masu ratsa zuciya. Da ashe za a bani zaɓi, ashe in zaɓi ɗaya ko ke ko ni, ke zan zaɓa, kin san dalili?
A'a.
Saboda ina son ki.
Allah ya sa haka ne. To amma me ya kawo ka wajen Maryam?
Wato na zo wucewa ta nan ƙofar gidansu, sai na hango ta na she bari na tsaya mu gaisa. Ashe har an kai miki labari.
To na ji, shikenan ta wuce.
Kin ga yadda kike kyau kuwa in kika ɓata rai? Kamo ta nan, kamo ta nan. Kamo ta nan, kamo ta nan. Kamo ta nan, kamo ta nan.